Wannan shine bidiyon yadda ake wannan new free update ɗin wanda ya fito yanzu yanzu na Fold. Yanzu yanzu wannan free update ɗin ya fito. Don haka kar mu yi wasa da shi. Idan ba mu yi wasa da wannan free update ɗin ba, ina mai tabbatar mana 10,000, 20,000 a rana sai mutum ya cire. Ko da baka cire hakan ba, ɗan wani abu na guzuri haka 2,000, 5,000, wallahi sai ka cire. Wannan garanti ne kuma tabbaci nake baka. Ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Sannan kuma idan baka yi subscribe na wannan channel ɗin ba, ka tabbatar ka yi subscribe nashi yanzu. Abu na gaba kuma shine kai liking da comment da sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Liking da comment kuma sharing suna taimaka mana wajen ƙara mana ƙwarin gwiwar ganin cewa mun ci gaba da yi muku bidiyo irin wa'innan masu amfani, kuma hakan yana jawowa duk wani new free update ɗin da ya fito wanda za a samu alkhairi da mu gaggawan kawo muku shi. Abin da za ka yi da farko kafin ka yi rijista kenan, in ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe kamar yadda na faɗa muku, zai nuna ma yadda za ka yi rijista da kuma yadda za ka yi connecting na WhatsApp da kuma yadda za ka yi withdraw na kuɗinka da zaran ya kai limit. Da farko abin da za ka yi, da ka zaɓi kan ƙasarka. Idan kana Najeriya ne, sai ka danna yes. Bayan ka danna yes kuma ga yarurruka nan ma kala kala. Idan Pakistan ka zaɓa, su ma akwai yarensu a nan. To don mu haka mun zaɓi Najeriya ne. Kun riga da kun san kuma muna magana ne da yaren mu ta Hausa, amma kuma me English ita ce wannan namu. Sai ka ɗauki English, sai ka taɓa yes, sai ka ƙara tafiya direct, ka taɓa login now. Abin da za ka yi a nan wajen shine za ka zaɓi position guda biyu kamar haka. Nan gurin da ka yi amfani da email naka, nan gurin kuma da ka yi amfani da phone number naka. To sai ka zaɓa da wanne za ka buɗe. Idan da email ne, to sai ka bar shi a wannan waje na farkon. Idan da phone number ne, sai ka koma a nan gurin. To yanzu mu me da mu yi da phone number kamar haka. Zan taɓa nan yanzu, zan sa number waya. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Nan da aka sa phone number ka, in ka ga dama ka cire zeron farko, in ka ga dama ka sa zeron farko. Nan da aka sa password, nan ma da aka sa password. Abin da ka sa a nan shi da ka maimaita a nan. Dan yi muku explanation nashi yanzu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ba na so bidiyon yayi tsawo ne. Idan ka sa 123 zuwa 8 a nan, to nan ma dole ka sa 123 zuwa 8. Da zaran ka kammala, abu na ƙarshe da za ka yi shine ka taɓa wajen verify ɗin nan. Kana taɓa wajen verify you are human, to zai yi successful. Zai nuna ma success, wato ya gama. Sai ka ɗan jira shi kaɗan. Da zaran ya gama yin success kamar haka, sai ka danna. Gashi ne yanzu haka zai yi success. Da zaran ya nuna success, sai ka taɓa create account. Gashi nan kamar haka. Nan wajen create account ɗin nan, wajen yellow nan, gashi nan, sai ka taɓa create account. Idan kana kallon wannan bidiyon a YouTube channel ne, to link na wannan free update ɗin da na kuma Telegram channel namu yana ƙasan wannan bidiyon. Yana ƙasan wannan bidiyon, wato yana description. Sannan kuma da ka iya searching nashi kamar haka, King Umar Crypto Update, zai fito ma mai mutum 2,000 da wani abu, sai ka tabbatar ka yi join nashi. Yanzu mu je zuwa, sai ka danna yes, sai ka ƙara barin shi dama akan Najeriya tun a farko ka zaɓa, sai ka ƙara danna yes. To da zaran ka shigo, za su baka welcome bonus na ₦150. Gashi nan, za su baka welcome bonus na ₦150. Sannan kuma da ka iya sauke application nasu. Kana sauke application nasu, nan take za su ƙara ma ₦225. Kaga zai dawo 300 da wani abu kenan. Bari mu sauke application ɗin nasu yanzu yanzu. Installing, gashi nan yanzu zai sauka. Da zaran ya sauka, za su nuna maka ₦375. Gashi nan kamar yadda kuke gani, kuɗinka ya ƙaru zuwa ₦375. To yanzu aikin da za ka yi a wannan new free update ɗin su dinga biyan ka shine da ka je ka yi connecting na WhatsApp naka, wato linking. Idan ka yi connecting na WhatsApp naka linking, da su dinga baka commission akai akai ba tare da ɓata lokaci ba. Da zaran kuɗinka ya kai 2,250, da ka cire shi nan take kuma zai sauka cikin account naka. Ga masu yin referral ko kuma wanda suke da community, nan wajen invite task ɗin nan, wajen da aka ɗauka, gurin da aka taɓa, da ka ɗauki link naka. A nan da ka shiga, da ka yi copy na link naka kamar haka, gashi nan. Sai ka yi copy na link naka, sai ka yi sharing ma 'yan uwa da abokai. Duk wa'inda ka yi musu sharing, sannan su ma suna aikin akai akai, to da su dinga baka wani reward kaɗan. Amma kai wanda kai linking na WhatsApp, sai ka fi wanda ya referral samu. To wannan shine abin yanda yake. Da ku kalla sun sa 2,000, da ku kalla sun sa 2,000, bari ya fito yanzu. Da ku kalla sun sa 2,200 da naira 50 wajen referral ɗin.
To ba wai 2,250 ɗin ba ne za su baka nan take, za su dinga yayyanka shi ne haka suna baka da gutsiri-gutsiri. To wannan shine bayani a wajen referral. Sannan kuma wannan free update ɗin, kana ɗaura mar WhatsApp account guda takwas, za su baka 1,200. Idan ka haɗa shi akan wannan 300 da wani abu, a taƙaice dai ka tashi da sama da 1,500 da wani abu. Idan ka linking na WhatsApp kuma daga kan ɗaya zuwa biyar, to nan da yamma da ka iya fara cire kuɗi ko gobe da safe. Yanzu bari mu je aikin da ake a cikin wannan application ɗin, wato WhatsApp update su dinga biyan ka, shine connecting nashi da kana yi da WhatsApp. Yanzu da ka shiga nan wajen searching kamar haka. Da zaran ka shiga wajen searching, da ka taɓa home login. Gashi nan ya fito, ga ma tutorial video a sama. To nan wajen da kake gani, za ka sa number wayarka nan wajen. Gashi nan 234 shine number ƙasarka, dama ka zaɓi Najeriya. Da zaran ka sa number ka, sai ka taɓa get key. Da zaran ka sa number ka taɓa get key, gashi nan kamar yadda kuke gani na taɓa get key. A nan gurin da su baka code. Gashi nan kamar yadda kuke gani da su baka code. To sai ka tabbatar ka yi copy na code ɗin. Wannan wajen copy ɗin da ka danna shi kenan, ka yi copy na wannan code ɗin, da ka iya jawowa saman kan wayarka, da kalla ya fito maka sun tura ma. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine wanda nake jan shi kamar dan goge shi, enter code WhatsApp. To amma kuma me, ba lalle su tura ma ba fa. To ta ya za a yi wannan number da ka sa in ka tabbatar cikin WhatsApp nashi ka je, ka tabbatar cikin WhatsApp nashi ka je. Yanzu da mu je cikin WhatsApp na wannan number in yi linking nashi yanzu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, da zaran ka shigo cikin WhatsApp nashi, ga wani guri nan da aka sa dot guda uku, da aka danna wajen. Kana danna wajen, da su baka link device. Shi ma gashi nan, ku lura da kyau, ku lura da kyau, ga link device a nan gurin. Sai ka danna kan link device, ga wa'inda ba su gane ba kenan. Sai ka ƙara taɓa link device again, ka taɓa using data, ka sa thumbprint naka. Wancan code ɗin da kai kwafi in, ga wani link with phone number a nan ƙasa kamar yadda kuke gani haka, na san yayi duhu. To sai ku danna shi, wancan code ɗin sai ku sa shi. To yanzu haka yana loading, da zaran ya kammala zai nuna muku success. Gashi nan ba tare da ɓata lokaci ba zai hau. Gashi nan ya riga da yayi connecting, ya nuna min active kamar haka. Gashi yanzu haka yana active. To bari in minimizing na koma cikin new free update ɗin nawa. Gashi nan ya nuna login successful. To sai ka danna continue. To kaga a haka yanda muka yi connecting wannan WhatsApp na farko, haka da ka ƙara komawa, da ƙara komawa home login. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, home login. Sai ka ƙara sa wani number shi ma daban, sai ka ƙara jera wani number daban. Idan ka ƙara jera wani number daban, to shi ma sai ka ƙara zuwa cikin WhatsApp ɗin wannan number da ka jera, sai ka je ka yi komai da komai. Na riga da na yi muku full video akan yadda ake multiple account da kuma yadda za ka samu free WhatsApp number kyauta wanda za ka na irin wannan free update ɗin da shi. Yanzu haka na yi linking na WhatsApp guda ɗaya. Yanzu za su dinga sauke min reward ɗina ba tare da ɓata lokaci ba. Da zaran kuɗi na ya kai minimum withdraw, don samu in cire. Kai da kai connecting guda ɗaya, to kai da kai linking na WhatsApp guda ɗaya, to wanda ya linking na WhatsApp guda biyar sai ya fi ka samun kuɗi. Kai da kai connecting na WhatsApp guda biyar, wanda ya connecting na WhatsApp guda 10 sai ya fi ka samun kuɗi. To yanzu da mu je fannin kuma withdraw, sai ka shiga nan wajen kamar yadda kuke gani. Ga withdraw a nan, sai ka taɓa shi. Da zaran ka shigo, abin da za ka yi da farko, ga withdraw nan suna nuna ma mai hoton hannun mutum a wajen kamar yadda kuke gani, an sa yatsa ana nuna shi. To wajen da ka danna, da zaran ka danna wajen, abin da za ka yi shine da farko da ka taɓa wajen add bank card ɗin nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Da zaran kuɗinka ya kai 7,875, za ka cire shi nan take, za su tura ma 7,500. Da zaran kuɗinka ya kai 4,900 da naira 50, za ka cire shi nan take, za su tura ma 4,500. Idan kun lura, charges ɗin da suke yi in kaɗan kaɗan ne, naira 450, wancan 370, wannan 200 da wani abu. Da zaran kuɗinka ya kai 2,475, za ka cire nan take, za su tura ma 2,000 da naira 50 nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Yanda za ku yi connecting, yanda za ku yi adding na account number ku shine nan wajen add bank card ɗin nan. Sai ka shiga gurin, sai ku shiga wajen kamar haka. Gashi nan zan yi mana bayani, na san sai kun gane. Nan wajen select bank ɗin nan da ku danna shi, sai ku zaɓi bankin da kuke using da shi. Misali ni yanzu ga PalmPay, sai in danna shi. Nan wajen da ku sa account number ku kamar yanda kuke gani. Misali sai in sa 74. Nan gurin ga wajen account holder name, nan gurin ainihin full name naka da ka sa. Misali yanzu sai in ce Umar Abdulrahman. Gashi nan na sa sunana. Nan ƙasa wajen phone number, gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan ba ku cike wannan abun daidai ba, za su tura muku kuɗin ku ba. Phone number sai in ce 24. To saura kuma me? Enter your email.
Gashi nan kamar yadda kuke gani, na cike, na sa PalmPay, na sa number, na sa PalmPay ne account ina, ga number account ina, ga holder name ina, ga email ina, ga phone number na. Da zaran ka cike wa'innan abubuwan, abu na ƙarshe da zaka yi shine sai ka taɓa save. Da zaran ka yi save shi kenan, kana zuwa cire kuɗinka direct nan gurin da ya kai 2,475, nan wajen account balance ɗin da ya kai 3,000, da ya kai 2,475, za ka danna shi, nan take kuɗinka zai sauka cikin account ba tare da ɓata lokaci ba. To, wannan shine yanda ake wannan new free update ɗin. Ba a sa kuɗi. Mu duk wani free update da muke kawowa cikin wannan gida ba a sa kuɗi. Idan ka kalli wannan bidiyon, ka san yadda za ka yi aiki a wannan new free update ɗin kuma ka samu kuɗi ba tare da ɓata lokaci ba. Ba a sa kuɗi. Kar ku manta ku yi liking, sannan ku yi sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Abu na gaba kuma shine ku tabbatar kun danna subscribe, wato alamar ƙararrawa.